أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana ta rufe wannan musabaka ta qira'at wadda aka saba yi duk watan Sha'ban. Wannan shine karo na biyar na wannan musabaka. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu gabatar da Abdulrahman Adamu ya buɗe wannan taro da karatu Alkur'ani mai girma. Abdulrahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Daga cikin ajandojinmu na farko akwai shine jawabin maraba da baki daga babban daraktan makarantar Thalitha, a Sheikh Uthman Aliyu Kaura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Babban malaman shine Sheikh Muhammad Kabiru Muhammad, wanda aka yi malakabi da likita, likita biyu, likitan mutane kuma likitan Ƙur'ani. Sauran 'yan uwana ɗalibai, ina maku barka da zuwa, kuma ina roƙon Allah duk wanda ya zanna wannan karatu, Allah maɗaukin sarki ya sa mu shiga aljanna firdausi. Yanda Allah ya ɗaukaka ku da wannan alƙur'ani kuka je aljanna can ta ƙoli, mu ma da Allah kakkumance da mu, ku zo ku ɗauke mu mu je mu ma can. Allah ya muku albarka. Abu na biyu shine ina roƙo ga sauran ɗalibai da malamai da cewa su ƙara yin koyi da yadda tajwidin ƙur'ani mai girma ya faru a wannan ƙasa. Na farko dai kowa ya san irin karatun da muka yi, ba mu iya bambanta sinun da sadun, duk sasa muka ce musu, kuma da ha babba da ha ƙarami mai ruwa duk dai ha ha muka ce musu. Sai lokacin da Allah ya kawo muna mujaddadin wannan ƙarni a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aka zo ana bambance waɗannan haruffa a hankali a hankali, ƙarƙashin jagorancin ɗalibin shi wanda ake ce ma Alhaji Yahaya Yola, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mashi rahama. Gare shi ne muka fara samun bambanci tsakanin a illikawa da alif, sai ce alif daban, a illikawa daban. To wannan lokaci an fara karanta surori na ƙasa na ƙasa waɗanda mutane suke yin sallah da shi. Har an ka roƙi malam cewa da Allah waɗannan surori na ƙasa a yi ƙoƙari a yi tarjamar su da Hausa. An ka fara yin tarjamar juz'in amma, sannan an ka ƙara yin tarjamar juz'in tabara. Alhamdulillahi, har sai ga tajwidin ya shigo ana ta kwas ɗinai. Akwai wasu malamai da suka zo daga abin nan Ummul Qura, Jami'atu Ummul Qura, wanda daga cikin nan Gusau an samu wakilai guda biyu kawai, a Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla yana cikin waɗanda suka halarci wannan kwas da an kai Ibadan, da wani malami wanda yake nan Takacami, na mance sunan malamin. To su biyu sun ka fara zuwa, kuma da suka zo sun fara yi muna kwas na kiran sallah. To alhamdulillah dai yanzu ga inda tajwidi ya kai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu ga cewa birninmu da ƙauyenmu ana karanta ƙur'ani kamar yadda ya kamata don girman Alƙur'ani. Bayan wannan kuma, da Allah ina roƙo ga malamai da ɗalibai, in za a yi sallah a riƙa karanta waɗannan riwayoyi, kuma a riƙa karanta surorin nan na ƙasa kamin a kai na nesa ɗin. Mun san ko haddace Ƙur'ani mai girma. To amma kuma in ana karanta na ƙasan zai kai ga ana gyaran ƙira'a Ƙur'ani mai girma. Amma in ana karanta can ƙoli, to wa zai yi sallah in dai ba irin ko alaramomi ba ya karanta wasu ayoyi cikin Baƙara ko Ali Imrana? A ku dai tsaya mana mu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su a Sheikh Muhammad Siraju Rabi'a, Allah ka ji kanshi, Allah ka yi mashi rahama, da irin su a Sheikh Abubakar Mahmud, Abubakar Aliyu Fari, da sauran malamai waɗanda lokaci ba zai yi in ambace su ba. To duk sun yi wani ɗalibai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan daga bakin babban daraktan makarantar Thalitha. Sai ajanda mu ta gaba shine jawabi daga bakin shugaban wannan lajina ta shirya musabaqar qira'ar Alqur'ani mai girma, wanda Malam Yahaya Muhammad zai gabatar a matsayin shugaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kusan malam ce jawabin maraba da baƙi, kuma ya shigo mana da wasu bayanai da dama shi ya kamata ya yi su. Allah saka mashi da alkhairi. Wannan musabaka kusan karo na biyar kenan ana yin ta. An tsara ta ba don komi ba su domin a ƙarfafa ɗaliban ilimi ƙanana irin mu yadda ya kamata su karanta Alƙur'ani, sannan su koyi wa'annan riwayoyin na Alƙur'ani da yadda aka karanta su. An ta shawarwari kafin a buɗo wannan lajina ɗin. Alhamdulillahi, cikin shawarwari da tsayawa da jajircewar su Malam Awal Khamis da Malam Muhammad Kabir Muhammad da sauransu, su Malam Sani Aliyu Jambako, Ubangiji Allah ba shi lafiya kuma Allah saka masa da alkhairi, da sauran malamai dai sun tsaya sun ba da shawarwari, an ka tsaya an kai tunanin a ƙirƙiro wannan lajina, kuma an ƙirƙiro ta ne 2020. An fara musabaka ta farko, an kai an haƙari, shi ma ya ba da nasara mai kyau. An kaga ya kamata to waɗannan makarantun na a gayyato su kuma, saboda kowace local government gayyato su, an ka zo an kai ƙarin musabakat. So ni jin daɗin dai da nake yi, za ka ga duk an kai sai an samu ci gaba. Yanzu har ya kai za a kulle gaba ɗaya za a yi Ƙur'ani hizib 60. Can da da biyu da biyar an ka fara, an ka ɗauko 10, 20, har da yanzu dai in takaita muku labari za a yi hizib 60 zuwa ƙasa, kamar yadda ta gwamnati kai, hatta wacce ta tsarin gwamnati, don mu an sanyo 10 cikin tsakani, ta gwamnati biyu 20 ne, mu biyu 10 har zuwa ƙarshe. Su wannan dai an samu nasara. Sannan ina ƙara jawo hankalin mu duk sadda an ka tashi wayan ga abun, har dai mu ɗalibai, wannan abu da kuke gana ana yi ba kowa ka samun damar yin shi ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka koyo shi mu jajirce abubuwan nan da malamanmu suke ta ƙoƙarin son mu yi, mu daure mu yi, gada mu sa ragganci da kasala. Ɗalibi in yana so ya zama cikakken ɗalibi, ya samu abin da ya kaso ya samu, to sai ya jajirce. Na sha gayi wannan wuri, Allah ji kan Shek Malam Saraju, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya sa mashi a mizani abubuwan da ya yi. Wannan musabakar tun da an ka fara ta, wallahi sai da ya rasu abe zo ta ba, kuma ba a taɓa rigan shi ba. Wallahi wanga abin duk an kai taro ni na kalli malam, Sai na malam addu'a in ce Ubangiji Allah sa rabin rababa shi ma in zama, sai in ga dai a taƙaice ta kowace hanya yana da lalurin da ya kamata a ce bai zo, amma ba a taɓa cewa a yi abu ba cikin lokaci a ce an riga malam. Duk wanda ya san malam ya san da haka. Daɗin da na ji bana, na zo da wuri na ya zaune, sai na isko wani malaminmu, sai ya ce ya zo ya wakilci baban shi. Na san baban shi bai saba alƙawarin latti ko ni ce ya ce to shi ma shi ya zo ya yi. Malamin wanda ya ƙara jawabi yanzu. So alhamdulillah shi ma malam na haka nan. Abin da yasa na kawon ga bayani, ya kamata mu mai da hankalinmu wurin koyon abubuwan da ya kamata. Wallahi malam sura tun da an kawar abu ga duk za a yi da shi, ya zo ya zauna, duk ga mu yan cito yan jikoki, inda an kai daidai ya tabbata, inda an kai kuskure ya gyara. Gashi yanzu baya nan. So mu ɗau wannan matsayin darasi. Jawaban gaga da su yawa, kamar yadda kun ka sani ba mu gayyato mutane da yawa saboda gada mu kasa. Wayannan malaman da kuka gani nan su sun kai share su ya kamata su rinka ɗaukar nauyin wanga abin da ake yi, ɗalibai da malamai. Saboda haka duk 'yan kyaututtukan da aka gani a dauri ba don kyauta ake yi ba. Akwai wasu daga cikin waɗanda su ma ɗaliban ilimi ne, ko da suna da hali, waɗanda su ma ba su son 'yan anci sun a gai, su ma suna ba da tasu gudunmuwa ba tare da sai sun so an ce sun bayar ba. Su ba mu buɗe ba 100% na ba da damar a ce an taho, saboda haka aka shan wahala wurin yi. Amma alhamdulillah ba a taɓa tashi ba, ba a yi ba, kuma insha Allah za mu ci gaba. Sannan wanda ya ce zai taimaka ba a hana shi, amma dai ba mu buɗe ba 100%, tare da fatan duk wanda ya ba da gudunmuwa Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi. Malamai da sun kai ɗawainiya ga waɗannan abubuwan, tun daga alƙalai har ɗalibai da malaman ɗalibai da suka turo ɗalibansu, Allah saka ma kowa da alkhairi. Insha Allah zan tsaya a nan. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am, jawabi kenan daga bakin shugaban wannan lajina. A Allah ya saka da alkhairi. A gurguje kuma za mu kira jagoran wannan tafiya ga baki ɗaya, kamar yadda malam ya bayani tun farko, Malam Awal Khamis, Dr. Awal Khamis da Dr. Kabir Muhammad, Muhammad Kabir Muhammad, su ne jagororin wannan tafiya tun asalin farkon fara ta, tun lokacin da aka fara yin daura ta ilmul qira'at har aka zo aka yi musabaka har zuwa yanzu, kuma kusan komai da su aka yi yanzu. Da wannan zan gabatar da Dr. Muhammad Kabir Muhammad domin ya yi muna jawabi dangane da abin da ya shafi musabaka gabaki ɗaya, kuma shine jagoran duka alƙalai gabaki ɗaya wanda suka gudanar da wannan musabaka. Karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba shakka dole mu ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu nasarar wannan al'amari da ake yi. Duk abin da aka fara da sunan Allah da kuma godiya ga Allah, za ka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya daga wannan al'amari zuwa ƙoli. Kamar da wasa aka ƙirƙiro wannan kwamiti cewa domin ya raya kuma ya bunƙasa waɗannan yaruka na Larabawa, ma'ana shi ne riwayat na Alƙur'ani mai girma. To kuma da izinin Allah gashi wato mun ci magaci. Abin da nake nufi da haka shine, kun ga yanzu mutanenmu alhamdulillah wurin musabaka har ta gwamnati suna yin zarra, suna hitowa sosai sosai. A da can da ai maganar ahli sunna a wajen musabaka, da an ji wannan wata riwaya musamman Warshu, da an ji kana Warshu a ce kai ai ba kilan ba da ahli sunna ba ne. To amma yanzu ba Warshu ita kanta ba, bayan da can Warshu sun riƙe ta kuma suna yin Hafsu, sannan suka ɗan fara jehowar riwaya guda guda suna ɗan jehowa. To yanzu alhamdulillahi mun shiga sahun gaba, sai dai kuma a biyo sahun baya ko. Yanzu duka wa'annan kirawoyin gaba ɗayansu idan ana musabaka da ka ji mai wata riwaya Kafin ka ji wani, to sai ka ji namu ya yi hau sau uku zuwa biyar kafin ka ji wani ya hau daga can. To wannan ya nuna mana kenan wannan lajna ta yi nasara, ta yi nasara. Kuma yanzu yaro na zaune na hizi biyu ya haddace da Hafsu, sai a zo a ce mashi an canza mai riwaya ya koma Hafsu Duri. To shi kenan sai ga daga nan har ya haddace Qur'ani, ya haddace shi da Hafsu Duri ko an Kisa'i ko kuma an Abi Amr al-Basri, ko kuma a ce an bashi Warshu ko an bashi kaza, kuma ya tashi da ita. To kaga yanzu cikin makaranta guda sai a taso wannan Warshu ya iya, wannan Hafsu ya iya, wannan Khalaf an Hamza ya iya, wannan kaza, wannan kaza, kuma makaranta guda. To kaga ayancin an yi nasara, wanda gada ba haka ba, duk dole gaba ɗaya za ta yi lokaci guda. To amma yanzu kowa na da bambanci a wurin karatun shi, kuma kowa bai shiga gona wani, wanga Khalaf ya iya, wannan Warshu, ba mai cewa kai kai kure, wanga ya kure, wanda shi an ga samu saɓani a zamanin sahabbai. Shi yasa kuma har Sayyidina Usman wanga ce ni ba haka malami na koya ma kai a kahiri. To sai da Sayyidina Usman ya zo gyara Qur'ani ya koma irin haka ga wanda muke ganin shi yanzu. To sannan aka daidaita mutane zuwa ga mushafi ɗaya na karatun Alqur'ani mai girma da wannan wato ƙira'o'in da muke gani yanzu guda 10. To wannan lajna alhamdulillah nasara. To ana hizib 2 da 5, yau gashi har ana tunanin cewa baɗi za a koma hizib 60, tare da kuma cewa akwai waɗanda za su riwayoyi, ma'ana a ce hizib 30 ka yi ƙira'a uku, wato riwayoyi guda shidda, kamar yadda aka bana an kai guda aka ce da Warshu da Kalun. To baɗi za a yi ha guda uku, sai ya zama riwaya shidda ga mutum guda, amma da hizib 30. Kun ga an yi nasara. Da haka da haka har sai ka ji dai an daga, sai ka ji namu watar an ce yana Kuwait ko yana Saudiya wajen musabaqar ƙira'o'i. Alhamdulillah. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan lajina, kuma ya ba mu nasara abin da muka tunkara, kuma ya ba ɗalibai nasara ci gaba da wannan karatu. Gaskiya ni ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Ba don wannan lajina ba, ba don wannan lajina ba, da gaskiya ina ganin da wai a samu makaranta irin wayannan makarantu da aka yi yanzu, ka iske akwai waggar waya, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Malamai za su himmatu kawai akan Hafsu, in ma an ɗan ƙara a yi wasu, amma dai wayannan ruwayoyin ba don musabaka ba da ba a yi ba. Shi yasa malamai da yawa, akwai malamai da ke suka musabaka, ai musabaka, ai musabaka ce, ai haramun ce, idan mutum ya yi riya, ya yi kaza, ya yi kaza. Akwai masu wannan magana, ba don Allah ake musabaka ba. To amma idan muka diba shi ne fahimta Alkur'ani mai girma da haddace shi, duk abin da zai zama sila ga hadda Qur'anin da kuma aiki da shi da kuma kiyaye ƙa'idodin shi, to shi ma wannan sila ya zama wajibi. Ba don musabaka ba, ba don musabaka ba, da sai in ce kila hammu ba mahaddata Qur'ani ba ne, hammu kan mu. Amma yanzu muna yi musabakat ba mu yi, amma lokacin an ba mu kyautuka don mu yi hadda kuma mun yi, kuma wancan lokacin ya wuce, mun zama malaman musabakat muke karantar ɗalibai. To kaga kenan ashe akwai level ɗin zaka wuce musabakat, amma kai ma ka zama malami wanda zai karanta da Alqur'ani mai girma. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. To idan haka ne kuwa, to kaga ashe babu riya, zaka ta karatun Qur'ani don a ba kyautar, amma da ƙarshe abin da aka so a cimma shine ka iya Qur'anin don ka koyar da wasu, kuma ka aiki da Qur'ani, kuma ka san ma'anonin Qur'ani. Shine babban manufa. To kuma insha Allah gashi ana cin mata. To kaga ko mutum ya zo ya ce ai riya ce, ko kuma ba don Allah aka yi ba, ba don kaza ba, to bai fahimci manufa ba ne. Duk abin da yake wajibi, to sila wadda za a cimma wannan wajibi ita ma ta zama wajibi. To yanzu musabaka ta zama wajibi gare mu, domin gashi yanzu mun yi yawan mahaddata. Shekara 3 da suka gabata, tun shekara 3 suka gabata, aka yi wani analysis na duniya na cewa ina ne aka fi yawan mahaddata a duniya. Aka tsaro wato ƙasashe guda 10 a duniya, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Aka faro da ƙasa ta 10, aka zo ta 9, aka zo ta 8, har zuwa ta ɗaya, ta biyu, aka zo ta ɗaya. Kusan ta zo na ɗaya? Najeriya ta zo na ɗaya ga duk duniya ga mahaddata Alkur'ani mai girma. To idan Najeriya za ta zama ita ce ƙasa ta farko a duniya wadda ta fi yawan mahaddata Alkur'ani mai girma, me ya kawo mana haka? Sai mu ce alhamdulillahi, musabaka ta taimaka. Musabaka ta taimaka. Ga da sai dai ka je Borno, ka koma daji, ka ta karatu Qur'ani, sai ka harci Qur'ani. To amma mutum nawa ka haka nan? Amma yanzu ga kunan Gusau, Nan kusa in ka kira marata Qur'ani, kila ma sai mai karka da mutanen Borno, su nawa ne, mu nawa ne? Sai an kira ne a ga cewa kila ko sun yi mu yawa ko mun yi su yawa na madata. To kaga ashe kenan musabaka ta taimaka. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ba lokaci mai isasshe bale mu ƙara jawabi mai yawa, amma dai muna fatar Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan najla, abin nan lajna, kuma ya taimaki dukan 'yan takararmu da suka yi musabaka da ma waɗanda za su nan gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan daga manya-manyan jagororin wannan tafiya ta musabaka kiran Alkur'ani mai girma. Da wannan kuma zan gabatar da alƙalanmu, ɗaya daga cikin alƙalanmu waɗanda suka gudanar da wannan musabaka, shi ma nashi jawabi a taƙaice. Amma kafin nan, kamar yadda malam ya fara bayani cewa tsarin musabakar da za ta gudana baɗi insha Allah akwai matakai kusan guda shidda. Akwai matakin hizib 2 kamar yadda aka yi bana, amma hizib 2 ɗin za su ƙunshi kowace riwaya mutum zai yi cikin qira'atu sab'a in nan gabaki ɗaya. Duk wanda mutum ya ga dama zai yi, zai iya yin shi matakin hizib 2. Amma in ka taɓa yin hizib 2 na wannan matakin, ba za ka yi musharaka wurin yin wannan matakin ba. Sai kuma akwai hizib 10, shi ma hizib 10 kamar hizib 2 ne, kowane mataki cikin ƙwara 14 na riwayan nan guda 14, kowane mutum na iya zaɓa ya yi. Sai kuma hizib 20, shi ma mutum zai yi ɗaya daga cikin waɗannan guda 14 in kowace mutum ya ga dama. Sai hizib 40, shi ma duk wadda mutum ya ga dama cikin ƙwara 14 nan. Sai kuma hizib 60, shine mataki na kusa ga na ƙarshe, wanda shi ma mutum zai ɗauki duka riwayar da ya ji ta yi mai ko kuma ya yi. Sai mataki na farko kuma in ce shine babban mataki wanda ya ƙunshi hardar hizib 30. Bana mun 20 da Shatibiyya da khutba na Shatibiyya, baitun Shatibiyya na khutba kawai. So in an mataki hizib 30 da kuma ƙira'a guda uku, uku na farko Nafi', Ibn Kathir, baiti 200 na Shatibiyya. Muna fata Allah ya nuna mana wannan lokaci kuma ya ba kowa nasara. Sannan kafin nan muna ƙara jinjinawa ga 'yan uwa da yawa da suka taimaka wurin gudanar da wannan musabaka tun daga lokacin da aka fara ta. Babban jinjina ta farko shine zuwa ga su shugabannin wannan tafiya, irin su daraktan makarantar Salisa Sheikh Uthman Aliyu Kaura, da kuma Dr. Muhammad Awal Khamis, da kuma Dr. Muhammad Kabir Muhammad. Da ba don gudun musu ba da ba mu kawo irin wanga lokacin da muke ba. Sai alƙalanmu, akwai Sheikh shugaban makarantar Dar Arqam Ma'an Kabir, akwai kuma shugaban Tahfiz Al-Qur'an Samaru Malam Abubakar Ra'is, akwai kuma Malam Bashir Mai Nasara daga Thalitha, akwai Nura Abubakar daga Thalitha, akwai Ibrahim Umar daga Nugul Islam, akwai kuma Malam Najib Awwal, akwai kuma Abdulkarim, Malam Abdulkarim shi ma daga Dar Arqam, da kuma sauransu wayanda suka taimaka ga baki ɗaya wurin secretariat ɗinmu ga baki ɗaya. Muna ƙara jinjina musu ga baki ɗaya. Sai wayanda kuma suka taimaka mana ga baki ɗaya wurin gudanar da wannan musabaka ta aljihunsu, suna da yawa gaskiya. Akwai mai masallacin Sola, wanda yana ganin shi ne mutum na farko wanda ya fara taimakawa wurin gudanar da daurar koyar da malamai na ƙira'at da an ka yi na Central Zone, wanda ya shahi Maru, Bungudu, Gusau da kuma Tsafe, wanda mun yi wata 3 can wurin gudanar da wannan daura, kuma shi ya ba mu wuri 100% kuma ya taimaka shi ma wurin gudanar da wannan daura. Sai kuma akwai Alhaji Ibrahim Babangida Bala, shugaban makarantar Ummul Khairi da ke nan Gusau, shi ma yana cikin da suka taimaka. Akwai kuma Alhaji Abubakar Esfawa Dambo, akwai Anas Hamisu Lawal, akwai Abdulmalik Gajam, wanda kusan ce wannan musabaka ta wannan shekara kusan shi ma ya ɗauki nauyin duk kusan abubuwan da aka gabatar gabaki ɗaya. Muna musu addu'a gabaki ɗayansu da sauran ma wanda ba ambata ba, Allah ya saka musu da alkhairi. A taƙaice zan gabatar da wakilin alƙalin alƙalan wannan musabaka na bana, Ya muna takaitaccen jawabi, daga nan sai mu je zuwa raba sakamako kuma kyautuka ga waɗanda suka yi nasara, duk kowa ya yi nasara. Ashek, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ya nuna muna mun yi wannan aiki da an ka ɗora muna, wanda aiki ne mai nauyi. Kamata a ce malamanmu su ne shi, amma saboda karantarwa bayan karantarwa ta karatu, shi ma irin wannan aiki karantarwa ne sun ka aza mu akan shi domin su gwada mu su ga yaya za mu yi, kuma inda mun kai kuskure su gyara muna, inda mun kai daidai a ƙara ƙarfafa mu akan shi. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, sa'an nan muna godiya gare su malamanmu, musamman Sheikh Malam Dr. Awal Khamis da kuma Dr. Muhammad Kabir Muhammad Likita da kuma babban malaminmu Sheikh Malam Uthman, darakta na makaranta ta Thalitha. Kamar yadda an ka sani, waɗanda suka halarta wannan ne musabaka da mun ka gabatar cikin kwanaki 4, mun gabatar da ita tsakanin ɗalibai, kuma duk ɗaliban da na zauna wannan musabaka sun yi nasara, sun yi ƙoƙari, sun yi abin da ya kamata, gwargwaro abubuwan da ya kamata na riwayat wayanda an ka fafata cikinsu, sun yi ƙoƙari cikinsu, sai dai ɗan gyare-gyare wanda baka rasa ba, wanda duk yadda mutum yake in ya haɗu da wanda yake na sama ne, to zai ga ya mai wani gyara wanda shi bai san da shi ba, to shine kawai. Amma gwargwaro alhamdulillah duk sun yi ƙoƙari. Muna fata Allah subhanahu wataala ya musu muwafaƙa da mu baki ɗaya. Abinda zan ci na a madadin alƙalai, muna godiya ga su malamanmu da sun ka ba mu wannan aiki kuma sun kai monitoring namu, kuma daga ƙarshe mun san insha Allah duk inda yake gyara za su gyara muna domin samun natija a gaba. Su kuma ɗalibai waɗanda mun ka yi assessing nasu na musabaka, musamman akwai wasu hizib hizib 2, hizib 5, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai. Ina ganin cikinsu akwai wani mataki wanda akwai mai 99 ko gaba ɗaya, to kun kusan ma an ci 100 cikinsu, kuma mafi yawanci makin su za mu ga gab da gab duk sun same shi, in ba can sama ba an kaɗan ta samu, musamman hizib 40 da 50 da can sama su ne gaskiya suke da ɗan ja baya. Amma dai wa'yan na ƙasa ɗin da sun ka taso da himma, muna fata insha Allah in sun ka ci gaba haka za a samu nasara sosai a cikinsu. Na ƙarshe waɗanda zan yi su ma yabawa gare su, waɗanda na yi mataki na farko na hadda hizib 20 da riwayar Qalun da Warsh da kuma Shatibiya, muƙaddima nata da bayananta, su ma sun yi ƙoƙari sosai da sosai. Ina ganin cikinsu gaba ɗaya ba wanda bai samu maki fiye da 90 ba, kuma gwargwado duk tambayoyin da an ka masu na wa'annan ruwayan su an sa shi. Sannan da an ka zo masu tambaya na diraya, abubuwan da na shahi bayanai da fassara da kawo baiti bayan wasu, to kusan duk sun ansa su. Kun ga alhamdulillah an samu nasara, kuma in muka ci gaba da haka akwai yiwuwar za mu samu nasara sosai da sosai a wannan na aiki da an ka assasa. Allah subhanahu ta'ala ya karɓan muna, ya sa shi cikin mizanin ayyuka na ƙwarai namu, inda mun kai kuskure kuma Allah ka yahi muna. Allah ka ƙara muna muwafaƙa, ya malaman mu jagoranci, ya ƙarfafa su, ya jiƙansu, ya masu rahama, ya jiƙan magabatan mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan daga wakili ko kuma in ce jagoran alƙalai, Malam Ibrahim Umar daga Nurul Islam. A cikin bayanin shi wannan ya hakaito man wani result da muka diba, gaskiya gaba ɗaya yaran nan duk wanda a ciki gaba ki ɗaya mutum guda adda maki 88, kowa 91 abu gare shi. Shi ya nuna cewa gaskiya wannan matakin sun fafata sosai, kuma muna fatan insha Allah su ɗore kuma su yi abin da suka yi wannan lokaci. Na'am. Za mu gaba abin nan ne. Na'am, yanzu a gurguje sai issue na raba kyautuka. Zan kira shugaban makarantar Diyawul Atfal ya gabatar da kyautuka ga 'yan matakin hizib biyu, Malam Aliyu Al-Mustafa. Bismillah. To, wakilin shugaba.
Wannan mataki muna da kusan mutum 20 da suka yi musharaka wurin hizib biyu, maza, mata ma su muna da kusan mutum 20, amma kowanne an hitar musu da kyautukan su, akwai certificate wanda mun hita daga na ɗaya zuwa na biyar ko kuma zuwa na shidda. Akwai ma shafi Abdurrahman Yahaya na wurin nan ko? A certificate kawai a tashi. Eh, shine ya zan kira yanzu. Na'am, akwai Abdurrahman Yahaya wanda ya hito daga makarantar Salita, yana kusa? Shine ya zo na shidda da maki 90, da maki 97. Adiba na shidda amma yana da maki 90. Shi yasa muka ce wayannan matakan gabaki ɗayansu sun fafata. Wayanda ba su ji an kira su ba za a aika musu da certificate su insha Allah, ko na 10 kai ko na 20 kai za a baka insha Allah. Sai Bilal Kabiru, Bilal Kabiru daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud shine ya zo na biyar da maki 91.5. Sai Salim Rabi'u daga makarantar Rabi'a. Salim Rabi'u, Salim Rabi'u shine ya zo na huɗu da maki 92.5. Sai Muhammad Sani Nasir, Muhammad Sani Nasir daga Nurul Islam shine ya zo na uku. Kuma ka ƙidi ba ka a kawo jere za mu zo ɗauko su. Can na ƙarshe ne wasu an na kawai kadiba position ana rubutawa su ɗan nan. Na'am, sai Abdulhakim Muhammad Sani Nasir daga Nurul Islam shine na uku da maki 94.2. Na'am, sai Abdulhakim Aliyu Umar. Amma kowa kabbara da wanka mawanga bai yiwa kuna. Na'am, a takbir. Ya samu maki 95.5, shine na biyu a wannan matakin. Abdulhakim Aliyu Umar. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki da maki 96. Kun ga dukan su bambanci maki guda, maki guda da rabi ne. Shine Ja'far Junaid daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Shine na ɗaya da maki 96.2. Sai ɓangaren mata akwai next time duk wanda zai zo ya zo da uniform ɗin shi, in ka zuwa uniform ba za mu ba ka kyauta ba. Na'am. Su biyu ba su da kyauta. Certificate kawai su biyu duka. Siyama M Kabir daga makarantar Salisa tana nan? Ita ce ta zo ta bakwai. In wata makarantar suna ta zo ta an san mata. Ke wata ta zo ta an san mata mana. A akwai saura. Ta zo da mamaki Siyama M Kabir Salisa. In dai sunan shine ko daga ba muna ai gyara. Ita ce ta zo ta bakwai da maki 93. Wuri ba ta bakwai ita ma 93. Sai Hafsat Tukur Nurul Islam. Ita ta zo ta shidda da maki 93. Wannan matakin eh? Eh? Babu. Certificate ne kawai. Bakin biyar kawai ne a da kyauta shi. Sai matakin hizib biyar wanda akwai Aisha D Lawal daga makarantar Rabi'a da maki 94. Rabi'a Hafsat D Lawal. No, Aisha D Lawal, sorry. Sai Ummu Suleiman, no, Ummu Sulaimin Sanusi daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud ita ta zo ta huɗu da maki 95. Tana nan? ‘Yan makarantar sun tana nan ta zo ta an san mata. Ummi Sulaimin Sanusi Halqa. Sai wata ta zo ta uku da maki 96, Hafsat Abubakar Mai Fenti Nurul Islam. At-Takbir. Maki 96. Sai wata ta zo ta biyu da maki 97, ita ce Rumaisa Obello Tinka Nurul Islam. Maki 97. Wannan matakin har na takwas ba wanda bai da maki 90 duka.
Sai wadda ta zo ta ɗaya da maki 98, bambancin maki guda, ita ce Nusaiba Ahmad daga makarantar Thalisa. Rahmakallah, Allah ya saka da alkhairi. Ta ɗaya in bayan daga nan shi kenan. A takbir. Na'am, eh. Sai matakin hizib 5, zan kira a Shek Malam Abubakar Ra'is, shugaban makarantar Tahfizul Qur'an da ke samu ya gabatar da kyautuka ga wannan ɗan hizib 5. Akwai Yahya Umar Ɗanladi daga makarantar Thalitha, yana da maki 91. Su ma wa'annan duk kowa ya ci 90 da wani abu. Thalitha, wani ya zo ya san mai nan. Na shidda. Sai na biyar da maki 92 shi ma Usman Tasiu, halqatu Abdullahi bin Mas'ud, halqa, wani ya zo ya karɓa. Uthman Tasiu, maki 92. Sai wanda ya zo na huɗu da maki 93, maki 93 shine Abdulkarim Tahir daga halqa. Abdulkarim Tahir daga halqa, wani ya zo ya san mai da Allah, shine ya zo na uku. Na huɗu, sorry. Na huɗu. Sai wanda ya zo na uku da maki 95, Mus'ab Yusuf daga halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Mus'ab, halqa. Na'am. Sai wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na biyu da maki 98 shine Aminu Al-Mustafa daga makarantar Thalitha shi ma. Na'am, na'am, mu je malam. A wani zuwa ansa. Aminu Al-Mustafa. Sai ɓangaren mata, wacce zo ta bakwai, Shahida Shahid, maki 96 daga halqa. Halqa, na'am. Sai wata zo ta shidda, bracket suka yi su wayannan, makin su gaba ɗaya 96 shida, Fauziya Shehu, ita ma daga halqa. Fauziya daga halqa. Sai wata zo ta biyar, Naja'atu Ibrahim Isa daga makarantar Thalitha. Naja'atu Ibrahim Isa daga makarantar Thalitha, maki 96. Sai wata zo ta uku, su ma su biyu ne. Wanda zo ta uku, su ma su biyu ne. Na'am, akwai Zainab Yahaya Muhammad, akwai kuma Zainab Tukur Bako. Zainab Yahaya daga makarantar Thalitha, Zainab Tukur Bako daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Dukan su maki 97 da ɗigo. Ina ganin biyu an ka sako? Duka na uku uku sun kai. Guda biyu ne a wurin. Eh, shi a matsayin na huɗu dama guda ne. Wurin mistake ne aka rubuta. Eh, su ne. Ok, ba shi ba ne. Wannan na nawa ne mana an kasa? Ta kai zai. Mana ba guda gaba guda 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 ne. Duk kusan abu guda ne. Littafi guda abu mace su kawai. Wannan wani suna ne? Zainab Yahaya Muhammad ko? Eh. Na'am, sai wata zo ta biyu da maki 98. Ta biyu 98 ita ce Hafsat Salisu Mai Buhu, Nurul Islam. Maki 98. Sai wata zo ta ɗaya da maki 99. Ina ganin duk musabakan nan ta yi kowa maki. Ita ce Zainab Muhammad Thani daga Nurul Islam. Nurul Islam, Zainab Muhammad Thani, maki 99 cikin 100. Akan kallon muna gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai mataki na gaba shine matakin hardar hizib 20. Ko? Su ne hizib 20 zan gabatar da Aramma Rabi'u Aminu Mai Kwano, shugaban Kula da hadda na Hidayatun Niswan wa Sibyan ya gabatar da wannan kyautuka ga 'yan hizib 20. 'Yan hizib 20, akwai ɓangaren mata, akwai Hafsat Thani daga Nurul Islam, ita ce ta zo ta uku da maki 92, ta uku. Uku, ta uku ce, su uku uku ne kawai, maza da mata duk daban-daban suke. Sai wata zo ta biyu a wannan mataki, ita ce Rayyanatu Tasir. Shi wace makaranta take? To kuma an kasa salisa. Alƙalai, alƙalai. To daga makarantar Nurul Islam ita ce ta zo ta biyu da maki 93. Sai wata zo ta ɗaya da maki 95.2, ita ce Baraka Abubakar daga Nurul Islam. Wannan mataki zo shirin gaba da 'yan Nurul Islam sun kwashe komi. Na'am, sai hizib 20 maza, akwai Aliyu Umar Gama Giwa, shine ya zo na uku da maki 93 daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. A takbir. Kuri tsoron Allah ba kuma kabbara shi. Sai wanda ya zo na biyu shine Aminu, ban maƙin nan sai wanda ya zo na biyu shine Aminu Thalith daga makarantar Rabi'a da maki 95. A takbir. Sai wanda ya zo na ɗaya shine Bilal Murtala daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. A takbir. Bilal. Akram kallah, Allah ya saka alkhairi. Sai matakin hizib 30. Takarda biyar ce. Na'am, zan gabatar da aramma Uthman Abubakar Ittaqillah ya ba wa'annan kyautukan su. Akwai Na'am, wanda ya zo na biyar, 'yan hizib 30 ba su da yawa, su ma game su muke gabaki ɗaya maza da mata. Wanda ya zo na biyar shine Yunus Modi daga makarantar Thalitha, yana da maki 87. Yunus Modi. Wanda ta zo ta huɗu. Ok, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. Ina ganin kamar su banda ba su kyauta, certificate ce kawai. Certificate kawai gare su. Okay. Sai Maryam Shehu daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, ita ce ta zo ta huɗu da maki 88. Maryam Shehu. Wannan matakin an haɗe su gabaki ɗaya maza da mata. Sai Ismail Thani daga makarantar Thalitha shine ya zo na uku da maki 89. Sai wanda ya zo na biyu daga Nurul Islam, Mus'ab Yusuf Hussein, shine ya zo da maki 91. Mus'ab Yusuf Hussein, hizib 30. Na biyu yayi. Sai wadda ta zo ta ɗaya, ita ce daga Nurul Islam, Maryam Bello Tinka, ita ce ta zo na da maki 97. Sai matakin hizib 40, akwai Fatima Umar Gama Giwa. A shek gaba. Fatima Umar Gama Giwa ita ce ta zo ta uku da maki 86. Sai Hauwa Usman Jabaka, ita ce ta zo ta biyu wannan mataki da maki 90 daidai. Na uku ne nata, cikin na uku za ka diba, ba na biyar ba. Uku, Fadima, hizib 40.
Hawa Uthman Jabaka. Kai, mazan nan ku da wannan ge kun shigo cikin mata kai. Kai, tashi nan wurin. Na'am, Hawa Uthman Jabaka ko ita ce ta biyu da maki 90 daga halka. Sai na ɗaya da maki 95.5 daga Nurul Islam, Halimatu Nazir. Ita ce ta zo ta ɗaya da maki 95. A kan kalla da wannan mun gode, sai mu kira shugaban makarantar Dara Arqam, Malam Kabir, domin ya gabatar da wa Halima. Ki zo, sunan maman malam gare ki, ya ce a baya kyauta. Saura ma an tashi malam zai baku. Na'am, sai hizib 50, hizib 50 uku ne ko ba na biyar, bakin na uku ne, akwai inda ba su zo ba shi yasa. Na'am, akwai Hassan Aliyu daga makarantar Rabi'a, shine ya zo na uku da maki 87. Hassan Aliyu shine ya zo na uku da maki 30 da bakar kalla. Bai zo tun da na gabatar da shi. A babu. Akwai inda ba su zo ba ne shi yasa su tasu ce. Hassan Aliyu daga makarantar Rabi'a. Sai wadda ta zo ta biyu da maki 94.5 daga makarantar Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, Rabi'atu Umar Bukuyum. Rabi'atu Umar Bukuyum daga halka 94.5. Sai wadda ta zo ta ɗaya wannan mataki da maki 97, ita ma daga halka, akwai Aisha Usman Jabaka. A takbir gare su ko. Ɗaukar Allah saka da alkhairi. Da wannan zan kira ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya, Dr. Muhammad Kabir Muhammad, ya ba wayannan mataki na ƙarshe kyauta. Su ne wayanda suka yi haddar hizb 20 da riwaya da kuma da Shatibiya. Su ma mutum biyu ne suka yi musharaka ko? Biyu ne ko? Su biyu ne, mace da namiji. Kuma akwai wata zo ta biyu ta samu maki 85 daga Nurul Islam, ita ce Ramlatu Salih. Nurul Islam, Ramla. Ba wani sah. At-takbir. Na'am, sai wanda shine gwarzon wannan musabaka ta wannan bana, shine Ahmad Bello daga makarantar Thalita da maki 95.5. A takbir. Akan Allah ya saka da alkhairi. Bayan wannan zan gabatar da babban darakta wannan makaranta ya gabatar da kyaututtuka na makarantu da suka yi musharaka ga baki ɗaya. Zan fara da makarantar Diya'ul Atfal da ke nan gangaren makabata. Zan kira headmaster wannan makaranta domin a shi wannan kyauta ta makaranta ce. Diya'ul Atfal, Malam Ali, bismillah. Sai makarantar Rabi'a, wakilin makarantar Rabi'a, aka makalla mana kai kamar gasa. Sai wakilin makarantar Rabi'a. Na'am, sai wakilin makarantar Halqatu Abdullahi bin Mas'ud zai zo ya karɓi kyauta ta makaranta. Ma shafi halqa, adiba sunan na rubuta halqa Rabi'a magalla. Sai halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Sai makarantar Nurul Islam, Shi ma zan gabatar da Malam Ibrahim ya zo ya karɓi kyautarsa ta makaranta. Sai thalitha, Malam Suleiman zai zo ya karɓi ta thalitha. A takbir, akramakallah, Allah ya saka alkhairi. Na'am, a gurguje gaskiya kusan kowa ya fafata sosai sosai. Akwai takaitaccen abu ne da muka fitar na sakamako. Salisa suna da kusan mutum 12 waɗanda suka samu kyaututtuka. Sai Halka suna da mutum 16, sai Nurul Islam suna da 13, sai Rabia suna da huɗu, sai Diya suma suna da nasu guda uku. Wannan shine a taƙaice. Ƙarin maimaici game da abin da muka faɗi, in Allah ya kai mu baɗi insha Allah watan Sha'ban, kowa ya san da sanin cewa an ce za a yi mataki guda shidda a sukut. Za a yi mataki guda shidda na musabaka. Akwai hizib 2, akwai 10, akwai 20, akwai 40, akwai 60, da kowace riwaya da mutum ya ga dama cikin qira'atul sab'a da akai. Ba mu kai ga 10 ba, nan gaba insha Allah za mu kai. Amma dai guda bakwai ɗin nan, kowace riwaya mutum ya ga zai yi, zai iya zuwa hizib 2, 10, 20, 40 da 60. Sai mataki na ƙarshe wanda ya shafi hizib 30 da kuma ƙira'a uku, ƙurra'a uku na farko, Nafi'ul Madani, Ibn Kathir al-Makki da Abu Amr al-Basri, su ne guda uku wanda za a yi riwaya shidda kenan. Za ka yi hadda hizib 30 da riwaya shidda, shine ƙira'a guda uku. Bayan haka nan tare da Shatibiya baiti 201 daga khutba zuwa hamzataini min kalmaitaini. Daga wannan ma kai ƙarshen wannan zama.
Wato ni haddasa Shatibiya na ta yi kaɗan, domin wanda ya yi 30, to in ya yi 60 nawa zai kai? Don kamata a ce ka yi 60 ka gama Shatibiya. A ce ka yi dukkan ruwayoyin gaba ɗaya, to ka gama Shatibiya. Aƙalla a ce mutum ya kai farshu. Haka daidai malam. Eh? Yanzu ai hutuba wajen ta kusan 100. To yanzu kawai 100 za a yi duk shekara guda. Gaskiya ne sun yi kaɗan ko haka nan.
Za a kai malam. Kamar da muka fara biyu an kai.
Assalamu alaikum. Ku ɗalibai, kun ji abin da malam ya ce ko? Eh? To ku ne gonar. Su malaman duk sun haddace wannan abu. Saboda haka 300 in ji malam. Don haka 300 kace malam ko?
A ni na wuce nan, sun dace 300.
To ba a tunkuɗe maganar malam, sai a 350.
So an samu ƙari cewa maimakon hizib 30 da aka ce da ƙira'a uku da Shatibiya baiti 200, za mu shi 350. Baiti 350 daga bada'atu har zuwa 350. Sannan kuma sai waɗannan ƙira'o'in guda uku. Muna fata Allah muna jagoranci kuma ya nuna muna wata shekara insha Allah. Da wannan zan gama da akramaka Allah rahim tare da addu'a. Na'am, Sani Mai Doya, bismillah, kuma na addu'a.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. Allah ka saka wa malamanmu da alkhairi. Wannan fafutuka da suke ta yi don ganin mu ɗalibai mun cimma abun da ya kamata mu cimma na ilimin Alƙur'ani, Allah ka tabbatar masu. Allah ya saka masu a mizanin hasanat. Allah ka ba su abun da suke duniya da lahira. Ya Ubangiji, wannan ibada da muke yi ta watan azumin Ramadan, Allah ka karɓa mana. Halin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa da wannan jiha tamu, Ubangiji ta Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Na'am, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya. Akram kullah, muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda adda wallahi su jira za a yi sallah yanzu insha Allah.